Ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai kuna ta na sashen na Kaftan TV. A ce wannan shi na shirin da ke zama muku kai tsaye a daidai a wannan lokaci. Kun ga muka kawo muku shirin wannan rana na Alhamis, a yayin da kuma muka ji hutun lokaci, yanzu kuma muka dawo muka shigo da bakin. Wannan bakin namu baki ne wanda kuka saba ganin su lokaci bayan lokaci. A nan kusa da ni wato muna tare da wato mai fashin baki kan al'amuran da kullum, sannan kuma dan siyasa, dan kasuwa, dan kuma gwagwarmaya, wato Honorable Habib Gajo. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Barka da Lakoro.
Na'am, daga can gaba kuma muna tare da mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, sannan basarake dan kasuwa, Alhaji Kali Abubakar, Sarkin Hausa da Alhaji, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa ta'ala barkatu. A wannan Habib Gajo, idan na fara da kai, a jaridar Daily Trust babban labarin ta ya gini ne akan cewar a yau ake sa ran shugaban kasa Bola Tinubu zai bar Najeriya, zai wato zai bar Najeriya zuwa wato ƙasar Brazil. Ina kallon ma kamar ba iyaka ƙasar Brazil din ba ne, a wata ziyara da zai kai a wato ta musamman. A yaya kake kallon wannan ziyara da zai kai? Kana kallon ziyara ce wanda ta shafi yadda za a yi a kawo ma Najeriya ci gaba ta fuskar tattalin arziki, zamantakewa da kuma wasu abubuwan da yake suke alaka tsakanin wato ƙasa da ƙasa? Yaya ka kalli wannan ziyara ta shi?
To, assalamu alaikum. Wato ina so mutane su fahimci cewa ba wai tafiya ne shine burin shugaban ƙasa ba ko biyan bukatan ƙasa ba. Misali, ƙasashe guda uku zai je. Zai fara zuwa Dubai, daga Dubai zai je Faransa, daga Faransa ya wuce ita Brazil. Kuma Brazil ne za a yi taro, amma Dubai da Faransa ba a faɗi abin da zai je a wurin ba. Idan ka duba zuwansa Brazil, a cikin wata 9 ya je sau uku.
Amma me ya kawo guzurin, me ya kawo daga Brazil? Akwai wani nasara da ya ko akwai wani tattalin arziki ko masu sa hannun jari, ko kuma yana tafiya da 'yan Najeriya su ga yadda 'yan Brazil suke kasuwancinsu ko suke kere-kerensu ko suke sana'arsu ko suke gudanar da al'amuransu. Idan an zo gida Najeriya sai a kwaikwayi wannan don a samu nasara, kamar ɓangaren noma da dai sauransu. Brazil ƙasa ce mai girma, ta fi Najeriya girman ƙasa kamar sau uku ko huɗu. Sa'annan kuma ta fi mu yawan al'umma. Amma duk da haka kuma idan ka duba, akwai 'yan Najeriya da yawa a Brazil. Najeriya da Brazil tana da tsohon tarihi, amma yawan tafiyan da babu amfanu, babu dalili, babu riba, ka gane ai, a tafi a dawo ba guzuri. Wannan shine abin damuwa a cikin tafiye-tafiyen shugabanni, saboda kar 'yan Najeriya su manta, idan shugaban kasa zai tafiya, yana tafiya da tawaga da yawa, sa'annan kuma tawagan nan tana kashe kuɗi da yawa. Tafiyar shugaban ƙasa kuɗi ne mai yawa ake kashewa. To kuɗin nan da ake kashewa a waɗannan tafiye-tafiye da ba sa kawo riba ko ba sa kawo guzuri, ka gane, ya kamata a rage su ko kuma a yanke su, ya kasance mafi mahimmanci ne shugaban ƙasa zai je, wadda ba mahimmanci sai ya tura wakili ya je ya wakilce shi, ka gane yayi. Misali zan ba da tafiyan shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da tafiyan shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua. A lokacin suna tafiya da 'yan kasuwar 'yan Najeriya kuma matasa, ka gane yayi, masu hikima da basira na kasuwanci, su je su ga waɗannan ƙasashe me suke yi. Haka aka samu su Mike Adenuga, su Otedola, su Dangote, su Abdulsamadu, su Caccangi, su gasu nan ba su da iyaka, ka gane yayi. Sai ka lissafa, a lokacin Obasanjo ya tafi da tawaga na matasa 11, su Jimoh Ibrahim, ka gane yayi, ya tafi da su, kuma dukkansu sun zama masu arziki a Najeriya. Kuma har yau muna moran wannan ribar tafiye-tafiyen da suka yi, banda waɗanda suka zo kuma suka sa hannun jari a cikin Najeriya, ka gane yayi. Idan ka shi ma Umaru Musa Yar'adua haka ya yi, shi sai ya yi creating abin da ake kira economic team. A economic team ɗin nan ya sa gwamnoni da ministoci daga jam'iyyar PDP, daga jam'iyyar ANPP, ya kuma ya sa daga jam'iyyar ACN, ka gane yayi. Don Fashola da Adam Oshiomhole suna cikin economic team din wannan. So su Dangote da sauran su Dangote, su Otedola, su wannan su ma suna ciki. Su kaga tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa kamar an zo daidai wurin da za a cicciɓi ƙasar a ɗaga ta.
To an zo wata gaba.
An zo wata gaba da za a ɗaga ƙasa ta fuskar tattalin arziki da kuma rage yawan rashin ma'aikata, ka gane ai. A samu ma'aikata. Yanzu yau in ka duba waɗannan kamfanonuwa irin na su Dangote, sai ka duba 'yan Najeriya nawa ke aiki a wurin, ka gane ai. In ka duba kamfanonuwan su Abdulsamadu, mutane nawa ke a wannan? Su Otedola, mutane nawa ke aiki? Su Mike Adenuga a kamfanin Glo, mutum nawa ke aiki? Kaga an rage talauci, an faffado da kuma an ɗaga kasuwancin Najeriya. To amma abin mamaki, abin takaici, sai ka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi, ya je ya kashe dala miliyan 5, dala miliyan 10, ya dawo hannu salum alum, bai zo da komai ba.
Sai ka ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi tarurruka da yawa da aka yi, su G20, su wane ne duka, ya an yi COP 2024, COP 2024 a Dubai, ya je, babu wanda ya zo investing. An yi a Germany G20 summit, babu wanda ya zo. An yi a India, babu wanda ya zo. Waɗanda suka ce za su zo su yi investing 3 billion dollar ne ko how many million dollar, su ma ba su zo ba. In ka duba
To me yake kawo wannan gazawar?
Zuwa Brazil din ma ba abin da suka zo. Su irin wannan tafiye-tafiye da ba su da amfani, ya kamata shugabannin Najeriya ko shugabannin Afirka su yanke su, su rinka tura wakilai, har idan sun san ba za su iya su kawo wani abu da zai amfani mutane ba.
Na Malam Kala Bakar, idan zo gare ka har ila ta wannan jarida ta Daily Trust, akwai wani rahoto da ya bayyana, wani ƙididdiga ko rahoto ya bayyana cewar fatara da talauci shine abin da ya addabi wasu al'umma a jihar Sokoto ko kuma wasu yankuna a jihar Sokoto, na abin da ya sa wato ba sa sa 'ya'yansu ga wato ga makarantu haka. Ma'ana akwai yaran da yake suna garin ba kan layi ko akan titi waɗanda ba sa zuwa makarantu. Kana kallon ina gwamnati take har ta bari sakaci ne, koko kana kallon akwai wani abu wanda shi kawo wannan, wato shi kawo wannan giɓa wanda za a ce akwai yaran da ba sa zuwa makarantu?
To, assalamu alaikum Alhaji Yusuf.
Wa alaikum.
Ka san da cewar lallai dole ya kamata a duba irin wannan al'amura. Irin rihin sa yara a makaranta ba ƙaramin illa ba ne ga yanki ko state ko kuma Najeriya gaba ɗaya. Kuma wannan ne ina ganin za a ɗora alhakin gaba ɗaya kan kaf akan gwamnonin yankin. Domin duka madafun iko suna hannunsu da abubuwan da ya kamata su taimaka da kuɗi da dai duk abin da ya kamata. Amma in ka kula, suna taimakawa yadda ya kamata? In ba su taimaka ba, alhakin yana kansu. Kuma ya kamata su taimaka, su sa ido, musamman irin harkar tsaron nan da ta dami irin yankin Sokoto, irin Katsina da Zamfara. To ya kamata gwamnoni su sa ido. Kuma yanzu su shi ma wannan rihin tsaron ya ƙara taɓarɓara wannan abu na rihin sa yara a makaranta. In ka duba yanzu misali cikin Abuja nan, mafi yawanci za ka samu mata masu wanda suke ba tsofi ba, suna da ɗan sauran ƙarfinsu, amma saboda rihin tsaron nan wasu an kashe musu mazajensu, wasu ma kuma dai ko ba a kashe ba an ɗaiɗaita su, mazajen daban su daban, dole sun kama bara. To irin wannan abubuwan ya kamata gwamnoni, ko in ce ma dai duka dai da shugaban kasa din da gwamnati da wanda dai madafu suke hannunsu, ya kamata su kula da wannan abu, su taimaka domin ci gaban ƙasar. Domin in babu makaranta, babu tsaro, babu makaranta, babu sauran wasu abubuwa, to babu yadda za a yi ƙasa ta ci gaba.
Amma ba ganin cewar duba da shi harkan ilimi a jiha yana hannun gauna ne da kuma wasu hukumomi da kuma shugabannin ƙananan hukumomi, ba ganin suna iya bakin ƙoƙarin su, kamar ana samun gazawa ne koko wato ana samun gaza ne kamar daga iyayen yara waɗanda ba sa ƙoƙarin kai yaran musamman wato matakin farko, wato karatun makarantar firamare?
Gaskiyar magana, Alhaji Yusuf, ba za mu iya cewa su iyayen yara ba su da laifi ba, amma dai maganar gaskiya laifi mafi yawanci yana kan su shugabanni. Domin a taƙaice bayan da za a ce hukuma ta ɗauki ta rage maska wasu abubuwa. Ka san yanzu makaranta yanzu inda duka kai yaranka lissafi za a yi maka. Kuɗin littattafai, kuɗin gun kwana, kuɗin abinci, wane ne da wane. Shin suna bayarwa su gwamnoni? Suna ba da gun kwana a makarantu, ko suna ba da abinci, ko suna saya wa yara littattafai? Duk inda mafi yawancin makarantunmu, duk inda ka kai ɗanka dole ne za a yi ma wannan lissafi lissafin. Kuma ga muna fama da talauci a wuraren. Wannan wuraren da kace yara ba su yin makaranta, suna fama da talauci a wurin. Wani wallahi ba maganar kuɗin makaranta yake ko kuɗin abin da zai ci da yaran yake ƙoƙari ya samu. To gwamnonin suna taimakawa su wannan al'umman? Ya kamata a ce irin wannan wuraren gwamnati ta ɗauke musu irin kuɗin makaranta, irin gun kwanan ɗaliban, irin abincin da za a ba su, kuma a bawa makarantun tsaro. To zai wahala ka ga mutum bai ɗauki ɗansa ya kai wurin ba. Amma shin na farko babu ma tsaron, wasu makarantun ma kana tsoro ka kai yaranka a je a kwashe su. Na biyu, In ka ma makarantar tana da tsaro, ka kai ta, za a yi ma lissafin, to yanzu kuɗin kwana, kuɗin gun kwana kaza ne, kuɗin abincinsa kaza ne, kuɗin littattafai da sauransu. Kai kuma ta ɗauro abincin bakinka kake nema, ta ina za ka je ka kai ɗanka wurin? Kaga ni abin da na zan ɗauka gaskiya fahimta ta, akwai laifin shugabannin wannan wuraren, irin su gwamnoni dai da sauran masu riƙe da madafun iko gaskiya.
Na'am, to honorable, idan na dawo gare ka, a jiya ne wato bayan da aka yi zama majalisar zartarwa a faɗin shugaban kasa, a ƙarshen zaman an amince da ƙarin wasu manyan jami'o'i a faɗin ƙasar nan, kuma kwatsam sai ga wani sanarwar da ya zo daga baya cewar daga yanzu an dakatar da amincewa ko kuma ba da lasisi ga wasu sabbin manyan jami'o'i ko kuma manyan makarantun gaba da sakandare. Kana ganin kamar wannan gwamnati ta gano lagon wato inda za a lalubo hanyar da yake za a inganta harkar ilimi ne, wanda ce ta dakatar hannun da tsawon wato shekara 7 da ke tafi? Kana ganin wannan shine mafita?
To, ba mafita ba ne. Wato kamar tambayar da kai na yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a Sokoto, misali a kashi 80 na yaran da ba sa zuwa makaranta, kashi miliyan 10,300,000 yana a arewacin Najeriya, wato northwest. North east tana da miliyan 10, miliyan 12 Da 100,000 su suka yi topping rank, ka gane yayi.
Yaran da ba su zuwa makaranta.
Now tsakanin northwest da north east, wato arewa maso gabar Da maso yamma, muna da yaran da ba sa zuwa makaranta sama da mutum saboda yara miliyan 20 da wani abu.
da maso yamma.
A cikin 20 da wani abun nan ba a hada da yara mata ba, ka gane ai? Sa'an nan ba a hada da waɗanda suke dropping ba, waɗanda suke sauka, ba a hada da wadda ma ba su ma taɓa ba a ma taɓa enrolling ɗinsu a makaranta ba, ka gane ai? So idan ka hada gaba ɗaya za ka samu kusan kashi 60 da wani abu a arewacin Najeriya kawai yaran da ba sa zuwa makaranta, ka gane ai? Now akwai factors da yawa. Na farko akwai rashin kula daga iyaye, ka gane ai? Duk yadda gwamnati take so ta inganta ilimi ko ta samar ma da yara ilimi, kamar yadda sarki ya faɗa, talauci yana hana iyaye su tura yaransu makaranta. Akwai 'ya'yan ma'aikatan gwamnati ma waɗanda suka yi karatu, suka san amfanin gwamnatin, amma saboda tsabar talauci albashinsu baya kaiwa, 'ya'yansu ne 'ya'yansu ke yin talla. Balantane wadda bai ma je makarantar ba, bai zama malami ba, yara ɗan shi su ne suke yawanci, su ne suke aikin noma da sauransu, kuma su ne ake yan illar, kuma 'yan ta'adda suna ɗaukansu suna amfani da su ta hanyoyi da yawa. So tsakanin gwamnati da iyaye ya kamata a zo a haɗu a matsaya ɗaya, ka gane yayi? Idan kuɗin makaranta ₦50,000 ne yaro ɗaya, ka gane yayi, gwamnati sai ta ce to mu za mu ɗauki ₦35,000, ku biya 15,000. Kaga ai da gudu talaka zai kai ɗan shi makaranta. Ka fahimta ai? An samu sassauci. To amma duka irin waɗannan babu, ka fahimta ai? Sa'annan kuma ba malamai, makarantun sun lalace, babu kayan aiki. Ya kake so yaro ya je makaranta? Yana da wahala, ka gane ai? Tabbas gwamnonin nan da suke ɗiban kuɗaɗe suna yin gadoji, suna yin hanyoyi da ba su da amfani, ba sa kawo wani abu.
Waɗannan kuɗaɗen su karkata su zuwa ilimi. Ka gane yayi, in suka karkata su zuwa ilimi, in aka samu ilimi, aka samu yara masu wannan, su da yaran da kansu za su yi hanya. Mun rayu a Najeriya lokacin ma ba ma kamfanonuwan yin hanya, sojoji ke yin hanya da karafuna da katako da wani abu.
Amma yawanci suna ta'allaka abin kaman wato yawan haihuwa da ake yi, kaman yawa da aka
Yawan haihuwa ma yana ciki. Ka haifi yaro, yaran da za ka iya kai ka tarbiyyar ya Ka gane yayi, ya ishe ka.
Tarbiyyantar da su.
Ba kamar irin da bane. Mu lokacin zamanin da aka haife mu, iyayenmu a lokacin akwai ƙasa da yawa, akwai manya-manyan gonakai. Ka gane yayi, za mu je mu yi noma, a ci wadda za a ci, a sai da wadda za a sayar, a fitar da zakka, a yi kyauta wadda za a yi. Ka gane yayi, kuma in ka gama makarantar akwai sana'a da za kana makarantar ma da yamma in ka taso daga makarantar allo akwai sana'a Sana'a da ake koya maka.
Za ka je wajen da aka koya ma sana'a.
Ai da mu ba mu zauna haka ba, ka gane yayi. Kana makaranta, kana sana'a, sa'annan kuma kana karatun allo, ka gane yayi. So duka wannan ya taimake mu da wannan. To amma kuma a wannan lokacin ni fa na gama secondary school gaba ɗaya daga JSS 1 zuwa SS3. Ka gane yayi, naira 12 na biya da kuɗin WAEC da kuɗin school fees da kuɗin library, littattafan da na ɓata da duk abin da na ɓata a makarantar, da gadon da na karya da teburin da na karya da plate ɗin da na fasa a dining table, gaba ɗaya abin da aka rubuta min naira 12.
Duk kai kadai?
Ni kaɗai, naira 12, 12 naira. Ka gane ai. Haka na biya, na karɓi result ina, na karɓi testimonial ina, na tafi. Na karɓi WAEC ina da testimonial ina, na tafi. To yau ka gaya mini, naira miliyan 1 ba za ta, naira miliyan 5 ma ba za ta ilmantar da ɗanka daga JSS 1 zuwa JSS SS3 ba. Ba zai ma yiwu ba ne kawai a Najeriya.
Miliyan 5.
Miliyan 5. In muka koma abinda federal executive ta yi, wannan shi ake kira misplaced priority. Ka gane yayi? Abin da ya kamata a ce su inganta waɗannan makarantun su sa yanzu misali, zan bari in ba da ɗan misali kaɗan a jihata ta Jigawa State. Lokacinmu babu jami'a a Jigawa State.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Ko ka je University of Maiduguri, ko ka je Bayero University da take kusa da mu, ko ka luluka ka je har Usman Dan Fodiyo University, saboda Katsina da Zamfara ma ba su da university.
A lokacin.
A lokacin.
Ko ABU.
Ka gane ai? Lokacin daga first and second generation universities ne kawai. Ka gane ai? Su ne wanda ake kira 72 din yanzu. Ka fahimta ai? Federal universities, polytechnics ba su da yawa. Ka gane ai? So a wannan lokacin tafiyan da muke, ka duba tsakanin Jigawa da Sokoto, ka duba tsakanin Katsina da Sokoto, ka duba tsakanin wannan da Sokoto, so ko Maiduguri da Kano da Jigawa, ko da Gombe da ya suke ce mishi Adamawa da sauransu. Now muka zo, Allah ya kawo demokradiyya. Ka gane ai? A demokradiyyar nan muka samu ya suke ce mata, Federal University ta Dutse. Sa'an nan muka zo muka samu State University a Kafin Hausa. Ka gane ai? Sa'an nan kuma muke da polytechnic na wannan Usaini Adamu Polytechnic Kazaure. Ka gane ai? Muka samu CEO College of Education a Gumel. Kaga duka waɗannan emirates ɗin, kaga ba sai yaro ya ba sai ka kashe kuɗin mota, kuɗin abinci, kuɗin wane ne, kuɗin wahala ba. A rana ɗaya ma za ka je ka yi, tunda lectures na university, ka gane ai, Ba za ka samu lectures the whole week ba, sai dai ka samu 2 days lectures, 3 days off, 2 days, 5 days, 2, 3 days off, haka, ka gane ai. So za ka iya ka je ka yi kwana 2 ma ka dawo. Za ka iya ma kana har ma ka samu wani aikin, kana jami'a kana wani aikin, kana jami'a kana yin noma, ka gane ai, kana jami'a kana yin wani abu. So kaga wannan abu ya taimaka sosai, ya bunƙasa da ilimin da tattalin arziki, kuma 'ya'ya mata sun samu higher education certificate, ka gane ai, da ba a barin su su yi dogon tafiya saboda neman ilimi. To yanzu gwamnatin nan ta zo ta ce ta dakatar da duk wani ci gaba da
gida. Ka ci gaba, za mu dan je hutun daga
Ina zuwa, kafin mu je takaitaccen lokaci, har shekara 7. Kuma wai gwamnatin ce fa, federal government ce fa kuma ta sa job embargo, wato ta tsaida ko ta dakatar da ɗaukan ma'aikata. To yanzu kuma ta zo ta ce ta dakatar da ƙara makarantu shekara 7. In baka ba mutum aiki ba, ka bar shi je nemi ilimin shi mana. Ni wannan policy na wannan ɗin nan da abin da suka fitar da shi a Federal Executive Council, wannan shine policy rascality ni a wurina.
To masu kallon mu, har ila kuna tare sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shirin da ke zo kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga inda muka kasance tare da bakin namu, sannan kuma muka tattauna akan wasu muhimman labarai da muka kawo muku a wannan jaridun rana na Alhamis. Kafin shirin namu ya ci gaba, masu kallon mu, za mu je hutun daga lokaci, sannan muka dawo za mu buɗe, sannan kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu da numbar jama'a ba.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaf
Zuwa masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da yayi Za ku iya kiran waya domin ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
Ranka dai, barkanmu da dawowa. A ranka ne na zo gare ka, ka ji wato dogon sharhi da kuma bayanan da shi Honorable Habib Gajo ya yi akan abin da ya shafi wato dakatar da ƙarin jami'o'i ko kuma wasu manyan makarantun gaba da sakandare wanda gwamnatin tarayya a jiya ta amince da wasu, a kuma jiya ta ce a ta dakatar. Ba mu sani ba, a matsayin ku da kuka ga shekaran jiya kuka jiya, yau ma ga ku muna sare za ku kalla, ya ka kalli wannan al'amari?
To gaskiya Alhaji Yusuf, mu dai ba mu kalle shi da daɗi ba. Mu ana mu fahimta da abin da za a yi, a yi abin da ɗan ƙasa zai ci gaba da ƙasar gaba ɗaya. Duk abubuwan da aka ce za a taɓa ɓangaren ilimi ko ɓangaren lafiya ko da wasu ɓangarora masu ƙarfi a ƙasa, to ina ganin ba ci gaba a ciki. Domin in aka ce an dakatar da abun, kusan sai shekara 7 a taƙaice shugaban ƙasa sai ya gama mulkin sa kaf ba a dawo ɓangaren ba. Kaga kuma ina gaba ba ci gaba ciki. Domin duk abin da za a yi, ya za a ƙarfafa ɓangaren ilimi da dai sauransu. To kaga aka ce an dakatar abun, ai babu maganar ci gaba a ciki. Kuma kamar yadda ana yanzu haka muke maganar cewar a arewa akwai yara wajen dubbai wanda ba su zuwa makaranta. To kaga duk, to yanzu aka ce an dakatar wannan, in abun ma ba a dakatar ba, abun arewan har yanzu bai shafe ta ba, bare kuma aka dakatar, kaga abun mu muna nan har yanzu a gidan jiya. Duk da cewar ina ganin babu wani daga dai kan kansala abin da ya yi sama wanda suke harkar gwamnati, babu wanda zaka samu ɗansa a gida a yanzu halin da ake ciki. Duk da cewar mutanen nan yara ba su yin karatu, amma za ka samu har da manyan 'yan kasuwa, duk dai wanda yake da hannu da ɗan shuni wanda zai iya ci da kansa hankali a kwance, to ɗansa ba yana zuwa makaranta. Kamar yadda na ce, mafi rinjayen wa'annan yaran da wanda ba su yin karatu 'ya'yan talakawa ne wanda babu yadda za su yi da rayuwarsu. To wannan mu gaskiyar magana, dakatar da wannan abun mu ba mu kalle shi da wani fuska na ci gaban ƙasa ba.
Na'am, har ila yau honorable, na dawo gare ka kafin fara amsan kiran waya. A satin nan ne hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato EFCC, ta gayyaci tsohon gwamnan jihar Sokoto sannan kuma a sanata mai ci, wato Aminu Waziri Tambuwal, zuwa ga ofishinta. Bayan da ta gayyace shi, sai kuma labari zo cewar ta tsare shi, wanda har ya lashe fiye da kusan awa 24 a wato shakwatan ita wannan hukuma. An ta jin ra'ayoyin a al'umman ƙasa, musamman jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya fito ya kalubalanci jam'iyyar APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ta'allaka abin akan cewar wato ana nema a yi ma mulkin demokuraɗiyya wato zagon ƙasa, wanda kuma ya ƙara magana kan cewar an kalli Tambuwal a matsayin jigo ne a ita wannan jam'iyya ta ɗaka, shi sa wato ake mai bita da kulli. Amma dai a ƙarke ita hukumar ta sake shi. Ban san yadda ka kalli wannan kamun da aka mushi ba.
To wato wani lokaci EFCC sukan ba 'yan Najeriya mamaki, amma mu 'yan siyasa ba ta ba mu mamaki. Wato lokacin da aka kafa ta, cin hanci da rashawa da 419 da wannan ya yi yawa a Najeriya, ka gane ai. 'Yan sanda sun irin they are overwhelmed. CID ce kawai take aiki, ka gane ai, sai Interpol. Sun rasa ya za su yi da wannan din. So da aka zaɓi Obasanjo da Atiku a 1999, suka zo suka kafa ita wannan EFCC. Ba ta da ofis ma, Alhaji Atiku Abubakar ya tanadar mata ofis, ka gane yayi. Sa'annan kuma shi ya kawo Nuhu Ribadu ya zama chairman ɗinta, ka gane yayi. Sa'annan can kuma a Senate, Obasanjo je sponsoring ɗin, ya suke ce mishi, ICPC, ka gane yayi. To a Obasanjo da ya tashi dab da zai tafi, sai ya mai da EFCC din ta zama karen farautan gwamnati tashi, ka gane yayi. Atiku da ya yi ƙoƙari ya yi ta tsakani da Allah, zuciya ɗaya, a kan shi ta fara nuna zalunci. Ka fahimta yi?
Kamar ya?
Wato ita ce Obasanjo ya amfani da ita Don ya walakanta Atiku. Ka gane ai, aka rinka bincike-bincike, aka rinka mishi sharace-sharace, har ma aka ce ba da zai ma yi, an EFCC ta kawo takarda cewa ba zai ma yi takara ba saboda yana da waɗansu waye waye waye. Daga baya kotu ta ba da hukuncin cewa EFCC ba ta da hurumi ko INEC ba ta da hurumi ta hana ɗan takarar jam'iyya. Kaji yadda zaɓen 2007 ya fara lalacewa. Ka tuna su Malam Ibrahim Shekarau, su Albashir, su wane ne, su Ararume, su waye, suna nan da yawa wadda EFCC ta yi wannan. So duka passive enemies na Obasanjo, ka gane ai, da opposition da suka hana shi tazarce third term, sai ya amfani da EFCC duk ya nemi ya daƙile su a siyasance. So wannan abun kuma sai ya zo bayan Obasanjo ya tafi, Yar'Adua dai bai yi amfani da EFCC ba, ka gane ai. Jonathan ya zo, shi ma ya ɗan yi amfani da ita a wurin 'yan adawa da makiyan shi. Buhari ya zo, shi ne ma gum daga Obasanjo sai Buhari, a kashe ita EFCC kanta. Dalilin da ya sa 'yan sanda suka fita a cikin hukumar, tabbasu ya su ya su har ya kai matsayin da masu na kama kan. So in muka dawo maganar Tambuwal, Sanata Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato bita da kulli ne, ka gane yayi. An ga yadda yake ƙoƙari a haɓaka ita wannan haɗaka da ita ADC din. Kuma karka manta, tsohon kakakin majalisa ne, kuma har yanzu yana cikin majalisar. Kaga yana da magoya baya a cikin majalisa da ta wakilci da ta dattawa duka, yana da mutane, yana da ƙarfi a ciki. Sa'annan kuma a arewacin Najeriya yana da ƙarfin siyasa, ka gane ai, don ya gwada wannan ɗin shi na takarar shugaban ƙasa. So suna ganin ƙarfin siyasan shi da waye ɗin shi, bari su samu wani abin da za su yaɓa mishi, ka gane ai, su ɓata mishi suna don dai wani abu. So siyasa ce gaba ɗayanta. Abinda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa gaskiya ne. Kuma ADC nan ta tasar musu hankali, haɗakan nan coalition ta tasar musu da hankali, sun rasa yadda za su yi. Mun ga fice wasu daga cikin PDP, mun ga yadda su Jerry Gana.
Honorable, ga wani mai kira na farko kafin ka ci gaba. Da wa muke tare? To honorable, ci gaba, wannan mai kiran ya riga.
Ka gane ai, mun ga yadda suke nemo Peter Obi ya zo ya musu takara, mun ga yadda suke bin
Da wa muke tare?
Tsohon shugaban kasa Jonathan ya zo ya musu takara.
Eh, barka dai, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, ina ma Habib barka da zuwa wannan gida mai albarka, da fatan Allah ya koma mana da shi gida lafiya.
Na'am, to yana amsa.
Kana tare da Habu Oga mai ƙasar baki da bai jihar Katsina.
Na'am, to ba lokaci, a gurguje.
To masha Allah, lallai gaskiya mu abin da muke magana akai akan wannan jam'iyya ta ADC. Mu 'yan kasa muna sha'awar kuma muna muradin ta, kuma insha Allah rabbi ina mata kyakkyawan fatan alheri, duba da cewar waɗanda suka zo da ita, ko ba komi Malam Nasiru El-Rufai in birnin Kaduna. Iya fi waɗannan gwamnonin da suke a ciki in magana ce akan aiki dai aka hasada akan abubuwan da suka yi. Wanda in ka ɗauki shi ma Peter Obi ɗin nan, Peter Obi ɗin nan shi ma ba ko ba komi ya tsaya ya yi aiki mai shi. Kani Allah mu muna son wannan jam'iyya, kuma Allah ya dawo da ita, kuma Allah su mana adalci, kuma su faɗi wa ma 'yan ƙasa da yaji 'yan ƙasa, domin ba ta shigo wannan jam'iyya ta ADC ɗin nan. Tabbatar maka Allah ta san saboda talaka zai sha, saboda talaka zai sha a wannan jam'iyya ta wannan jam'iyya mai mulki. To ta kai samun rahama a tattare da mu. Allah ya tabbatar mana da alheri. An tafiya daga Uba Abu da bai jihar Katsina.
To muna godiya. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da asuba.
Barka da wannan lokaci.
Lafiya kalau.
Ya Sokoto?
To lafiya kalau Sokoto.
To masha Allah.
Da muke tare?
Sunana Lawal Abubakar Bodinga.
Na'am, to.
Daga Sokoto, Najeriya.
Na'am, to muna tare da kai, a gurguje, bamu da lokaci.
Yawa. To, in maudu'in naku yau muna cikin abin da aka kwashe mana wuta.
To.
Ban san.
Ai sai dai kai fata alkhairi, lokaci ya riga ya tafi.
To, lokaci ya tafi ko?
In Allah ya kai mu gobe samu haɗu da kai da safe.
To, yayi, Allah shi mana jagora.
Amin, Muna godiya da soyayya.
Na gode. To, yayi, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Insha Allah.
Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Yusuf, Allah ya taimake ka.
Eh, Malam Bashir, an tashi lafiya?
Masha Allah, kana magana da Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Oh, Suleiman Magaji, afwan, an tashi lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ba mu da lokaci, kana da minti 1.
To, ba matsala, zan ɗauki wannan jarida da take magana akan yadda mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare yake roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tona asirin wanda suke ɗaukar nauyin ta'addan nan.
Na, muna jin ka.
To, a zahiri gaskiya wannan addu'a kusan za mu ci Allah ma ya daɗe da karɓar ta don asirin su ya tono. Domin bai ne a ce lokacin da aka kashe mutane a ga wasu suna yawon sulhu da 'yan ta'addar da ba su barin ko an yi sulhu ba su barin kashi kashi. Yanzu a ina baka labari, jiya jiya wani abu da ya faru abun bakin ciki a cikin garin ta mai zuma a ƙaramar hukumar Zurmi Local Government, Malam Lukoro. Wallahi 'yan ta'adda ne, wai 'yan garin suna zargin wani mayi. Sai ka san saboda rashin hukuma, saboda rashin inganci na ƙasar nan, wai in mutanen garin nan sai suka je suka gaya ma 'yan ta'adda, saboda ni ba su da wani jagoranci wanda ya 'yan ta'addan nan su suke hukuntawa a yankin nan. Ba wani uba, ba wani sarki, ba wani ba ɗan sanda, ba wani wanda za a kai wannan abu wanda aka ganin cewa za a ɗaukan mataki. Suka je suka kai wannan korafi wurin 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan sun ka zo sun ka ɗauki wannan bawan Allah. Yanzu bawan Allah nan ina tabbatar maka da cewa bawan Allah nan an kashe shi. Kadiba a ƙasar nan ana irin wannan baƙin ciki a ƙasa irin ƙasar Najeriya, a jihar Zamfara a ce wani babu wani wakilci sai na 'yan ta'adda. Wannan addu'a da mai daraja gwamna ya yi, an daɗe da samun wannan bayyana tattauna a asirin wannan al'umma, saboda su wanda zai iya zuwa ya sulhu da 'yan ta'adda da zai barin ta'addanci ya zama shi yake da wannan yankin. Ai asiri ya gama tonuwa. Don haka matakin mu Allah Ubangiji ya muna maganin su, amma asirin su ya gama tonuwa, sai dai mu ta roƙon Allah duk wanda yake doka nauyi da taimakawa da jin daɗin abin da 'yan ta'addan nan suke yi, Allah Ubangiji ya sakanta shi, Allah kai muna magani.
To muna
Wannan shi ne gudunmawa ta fita shi lafiya daga Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka. To honorable, kafin mu samu wani mai kira na gaba, za ka yi dora daga inda ka tsaya.
Yau ga wani mai kira ma.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamatullah.
To, na Lukoro, kana tare da Sale ne daga Lagos.
To Malam Sale, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya birnin Lagos?
To, muna cikin koshin lafiya
To masha Allah, kana da minti 1, ba time.
To masha Allah, to da farko dai gaskiya ina son gaisuwa ga manya-manyan bakin karon masu gidajenmu ne, don mutane ne sanan.
Na'am.
Ina gaishe su.
Na'am, to suna amsa.
To ni tambaya ne nake so in yi ga yi wa gwamnan Sokoto. Ina alkawarin da ya yi wa Sokotawa lokacin da yake zaɓe cewa zai inganta musu ilimi, zai inganta musu tsaro? Ya tsare musu ne rayukansu, zaman lafiyarsu ya kawo? Sa'annan kuma ai ilimi da yake cewa zai abin nan, talauci da yake talauci ne, to ya ba su aikin yi da za su samu ɗan taro da kwabon da za su ci su koshi har su saya ma 'ya'yansu uniform? To saboda haka ni tambaya na gare shi kenan, ina amanan da ya ɗauka? Saboda haka sai ya rage nashi, ya je ya binciki kansa. Laifinsa ne in yaran mutu ba, in yaran Sokoto ba sa zuwa makaranta, to ya duba ya gani 'ya'yan dai na talakawa ne, nasu dai kan suna zuwa ko, to can ya je ya karata da shi da Ubangiji da talakawa. A tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, wannan kuma tambaya naka, da fatan wanda alhakin wato baka amsa ko kuma wanda alhakin wannan bira ta gare su za su isar ma gwamna. In kuma ya samu lokaci muna gayyatar cikin wannan shiri domin ya zo ya ba
Ya karya amana kawai, ya ci amana, shikenan.
Ya zo ya ba su, ya zo ya baka wannan amsa da kuma wannan tambaya da kai. To ga kuma wani mai kira na karke, daga shi zamu koma ga bakin mu. To bisa ga dukkanin alamu mun rasa wato wannan kira. A gurguje, honorable.
So yadda Tambuwal ya zama jagora a cikin tafiya, kuma ba ƙaramin jagora ba, babban jagora. Ka gane ai? Kuma duba da la'akari da alaƙa shi da Alhaji Atiku Abubakar, tunda ya taɓa janye mishi takara a 2023, ka gane ai? So dole dama hakan za ta biyo. Kuma Tinubu shugaban ƙasa ne ko kuma shugaban siyasa ne wadda ya yarda da ubangidanci, wato godfatherism. Ka gane ai? So duk wadda ya saba da godfather shi ko wadda ya kawo shi kan mulki, to tabbas zai samu fada da Tinubu. Ka gane ai? Zai samu bambancin siyasa da adawa mai ƙarfi da Tinubu. So shi Tinubu yana ganin kamar Tambuwal ya ci amanan Aliyu Magatakardan Wamakko ne, kuma shi kuma Aliyu Magatakardan Wamakko shi kuma ya kara da Tinubu ne. Ka gane ai? Amma Tinubu bai duba cewa Aliyu Magatakardan Wamakko shi ma ya ci amanan Mutari Shagari da ya suke ce mishi da Attahiru Bafarawa ba. Ka gane ai? So amma shi wanda ya kara da shi shine nashi. Ka fahimta yi? So duka bita da kulli ne ake yi ma shi, siyasa ce kawai, ba wani wannan ba ne. Amma za mu jira mu ga wani irin bincike suka yi, wani irin shaidu suke da shi. Ka gane ai? Na san cewa ita shi Aminu Waziri Tambuwal lauya ne, ka gane ai, kuma ƙwararre wanda ya aiki a can ba, ka gane ai, wanda yake da can ba tashi ta kanshi, kuma ya yi kakakin majalisar dokokin Najeriya, kuma sanata da yake yi ma Najeriya dokoki. To wannan abu ya zo da sauƙi ta wannan ɓangaren. Idan ka koma a kan siyasar ita kanta ƙudungum, wato tun da ita wannan haɗaka ta je ta fada a cikin jam'iyyar ADC, daga ranar ka daina jin wasu suna decamping zuwa jam'iyyar APC, ko ɗan majalisa ko sanata ko wani jigo ko gamna ko wani state assembly ko chairman na local government, an daina canza sheka. Na farko kenan, fitowar ADC, kaga amfanin adawa kenan. Na biyu shine an daina ɗaukan kuɗaɗen mutane a je a yi gangami a shiya-shiya ana cewa an yi endorsing Tinubu 2027 babu ja. Ka gane ai? Kamar yadda kawuna yake faɗa, Ganduje, cewa an gama, is a done deal.
To honorable, ba mu da lokaci, lokaci ya riga ya
Yau babu abin da yake faɗan mu da APC gaba ita ce ADC. Har an fara bin tsofaffin shugabanni ma ana cewa a bashi ya wuce 2027 saboda tsarin karɓa karɓa.
To Malam Kali Abubakar,
ya manta cewa zaɓe ne yake kai mutum wa'adi na biyu, ba baban gida ba, ba Olusegun Obasanjo.
Na'am, to Malam Kali Abubakar, a karke me kiranka ga 'yan Najeriya?
To lallai Alhaji Yusuf, ina kira ga 'yan Najeriya. Ina musu fatan alkhairi, kuma zaɓe mai zuwa su duba wanda ya cancanta, wanda zai kare musu mutuncinsu da dukiyoyinsu da lafiyarsu da iliminsu. Da haka Allah ya taimaka mana.
Na'am, to muna godiya, yanda ku zo lafiya Allah ya kuma da ku gidajen ku lafiya. Masu kallon mu Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo karken wannan shiri namu na shirin wannan rana Alhamis.
Da sauran minti 2.
A madadin bakin namu wanda muka kasance da su, mun kasance da wato fitaccen dan gwagwarmayar nan, sannan dan kasuwa, sannan kuma dan siyasa jigo a jam'iyyar ban dai sani ba, wato Honorable Habib Gacho, sai kuma basarake dan kasuwa a mai shirka lamarai da kullum Alhaji Kali Abubakar, Sarkin Hausa, wanda kwarin kai muna maka barka, muna maka godiya da fatan za kuma gidan lafiya. Duka amadadin su, ni Yusuf Shauda mutan lako na jami'in kiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu huta lafiya.
Wato a jam'iyyar da